Da ku nake maza mutanenmu. Kusan kowace matsala ta ma'aurata yanzu ta tattara ne ta ta'allaka kusan a kanku. Yawanci kafin macen da za ka ga bata da sha'awa a yanzu, ko kuma dai wani abu dai da ya sa bata buƙatar namiji da wuya. Amma shi namijin za ka ga yana da buƙatar da macen, ko kuma shi dai burin shi ya ga mace ko ya sadu da mace, amma baya iya yi mata abin da take so. To idan ya kasance kana da wannan matsalar ta raunin 'ya'ya maza, ko dai wani abu, ko sanyin mara a yawa, ko dai gashi nan dai da sauran cututtuka da suka yi maka yawa, ka ga basir, ka ga matsalar basir babban matsala ce. Ka ga basir zai hana ka kuzari, zai hana ka ƙarfin sha'awa, zai sa gabanka ya yi rauni, zai sa ko ka je gaban mace za ka yi jima'i da ita burarka za ta iya lanƙwashewa. Dan shi mafi sanyi, mafi akasari shi sanyi bai fiye sa wannan matsalar ba. Kai ya sa sai ka je saduwa ka ga gabanka ya ƙi tashi ko wani abu, sanyi bai fiye sa ba. Idan ka ga wannan, to basir ne ko kuma ciwon suga insha Allah. To idan ya kasance kana da waƴannan matsaltsalin, ina ba da haɗin da ya kamata ka yi. Mai gida, wannan haɗin nakan faɗa kuma maimaitawa, na namiji ne kawai. Na namiji ne kawai. Idan kana da wannan matsalar ta rashin gabanka ko a lanƙwashe ko ba shi da ƙwari, ko kuma dai sai ka za ka saka ta a gaban matarka sai ka ga ya lanƙwashe ko ya ƙi tashi, ko kuma da ka je ka saka nan da nan ka kawo. To idan ya kasance kana da wannan matsalar, ga abin da ya kamata ka haɗa. Ba wani abu ba ne mai wuya, abu ne guda uku. Mai gida, na ce za ka samu albasar ka. Na ce albasa ko? Albasa dai wacce muke amfani da ita ko yau da gobe a kowane gida. Guda ɗaya, mulmule guda ɗaya, walau ƴar daidai walau ƙatuwa dai, za a samu a yayyanka ta, a yi kucu-kucu da ita, ko kuma a yi blending ɗinta ma, abin da muka fi so kenan, a yi blending ɗinta, a saka ruwa ƙaramin kofi, a yi blending ɗinta. Idan ta an yi, sai a zuba ta a kwano, wato ƴar silba wacce za ta iya hawa kan abin wuta, sai a ɗora a zuba. A ɗora ta, sai a ɗauko citta ɗanya, a ɗan yayyanka ta kucu-kucu, a zuba ta a cikin wannan ruwan albasar, sai a ɗora a kan abin wuta, sai ya ɗan dahu na tsawon minti 10 ko minti 15, sai a sauke, sai a sa rariya, sai a tace wannan ruwan. Idan aka tace, za ka samu zumar ka mai kyau, ka sa babban cokali, sai ka juya, ka juya, sai ka sha. Ka dinga sha kamar shayi, ka dinga sha kamar shayi, mai gida. Wannan haɗin yana da kyau, yana da kyau sosai. Banda mace, mai gida kawai. Basir, wato zafi kenan. Basir da kake gani ba ƙaramin illa yake wa namiji ba. Idan kana da matsalar basir, kana da babbar matsala. Haka idan kana da matsalar sanyi, kana da babbar matsala. Amma basir ya fi wa namiji illa fiye da sanyi. Don haka wannan haɗin na Hajiya Dr. Zee ta bayar sabil ne, za ka iya haɗawa. Idan kana da buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Dr. Zee, Hajiya Dr. Zee tana da yaji dakan maza, tana kuma da zuma mai kyau ta maza wacce mutum zai jima yana jima'i idan ya yi amfani da ita bai kawo ba. Akwai maganin sanyin mata da na maza, sanyin ƙashi, sanyin mara, sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki, sanyi mai hana sha'awa. Uwar gida idan ba ta da ƙarfin sha'awa, kai wa Hajiya Dr. Zee magana domin ta haɗa muku ingantattun magunguna domin ƙara wa aurenku farin ciki insha Allah. Ga lambobin Hajiya Dr. Zee na tana bayarwa: 08145289592. Hajiya Dr. Zee ta ku. To alhamdulillah.